Wannan ita ce Nijar. Abin gahar, abin baƙin ciki. Ka dubi hanya idan ka fito daga Agades zuwa Arlit. Wannan ita hanya ce fa ta mota. Wannan hanyar kowa ya ga yadda ita ba shararriya ba, ita ba jan gargari ba, ita ka rasa ma wata irin wani irin hakunci za ka hanyar wannan. Ko kilalin shekara 2 da shugaban ƙasa ya amshi Nijar ne hanyar ta lalace haka. Ina kuke maƙaryata, ina kuke mayaudara, ina kuke mace amanan ƙasa? Shine ci gaban da kuke kuri. Min dumnin wannan hanyoyin, kun ga yadda haka biyo hanya, kun ga yadda hanyoyin suke, dukkan kusan Nijar haka take. Idan ka fito daga Zandar, ka ce kana son bakin frontier zuwa Kongolam, zuwa Maimuja Kongolam, haka hanyar take. Idan ka ce daga Mata Mai kake son zuwa Magarya, haka jan gargari ne, rami ne. Idan ka saka sabuwar mota, wallahi kafin wata 6 ta zama gwangwani. Idan ka ce kana son daga Mata Mai zuwa Dungu zuwa Gwamba, haka hanyoyin suke, haka ƙasar, haka ake rayuwa. Ita ce Nijar wannan. Ita ce kuke mana kuri kullum 'yan siyasa sun kawo ci gaba. Ina ci gaban da suka kawo a cikin ƙasa? Saboda an maida mu dabobi, sun maida mu wawaye. Yau gaskiya ta bayyana. Wannan ita ce Nijar. Shugaban ƙasa General Darmi Abdulrahman Tchiani ya fito tun daga babban birnin ƙasa, yana zagayen ƙasa, yana haska abubuwa da dama. Wannan fitowa tana tarihi mai yawa wanda ba lalle a sake maimaita irin wannan tarihin ba. Yau ya bayyana soyayya ga 'yan ƙasa da ƙaunar ƙasar shi, kuma ya fito ya nuna sadaukar da rayuwar shi. Yau duk wani maƙaryaci da zai ce ƙala wakila, wallahi wannan za mu bashi hukunci irin na fabuhitar ladhi kafar, wallahu la yahdi al-qawma zalimin. Kamar yadda wannan bawan Allah suka fito na fito da shi da Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya ce Allahn shi yana rayawa yana kashewa. Ya ce wa ana kazalik, ni ma ina rayawa ina kashewa. Ya huddo 'yan kaso, ya kashe ɗaya, ya bar ɗaya, ce kaga na kashe ɗaya na raya ɗaya. Wannan bai damu Annabi Ibrahim ba, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi wahayi, ya sake ba shi tajirba ta ƙarshe. Ya ce taib, Allah na yana fitowa da rana da gabas, kai kuma ka fitowar taka daga yamma. A nan wurin me yayi? Fabuhital ladina kafaru wallahu la yahdil qawma zalimin. Sai ya rikice su ce haka mukiya suke. Duk yadda za ka gaya musu ba za su taɓa gane ka ba, ba za su taɓa yarda ba, saboda khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa. Ba za su taɓa gane gaskiya ba, ba za su santa ba. Da wannan nake kiran 'yan ƙasa, lokaci yayi mu san gaskiya, mu san ƙasarmu, mu tsaya tsaye tsayin daka har sai an gina mana ƙasarmu. Mu ne za mu yi tsaye daka mu gina ƙasarmu da kanmu. Wannan shine gaskiyar magana. Wallahi duk wannan 'yan siyasar da suke ta wannan ihwace-ihwacen ba suna demokradiya ba ne ko kuma ihun siyasa don son ƙasa. La wallahi, suna yi ne don su ci amanar ƙasa. Don ita siyasa wata aba ce ta ɗaure gindi a kashe ƙasa, a sace dukiyar ƙasa. Turawa ba za su yi magana ba saboda ai demokuraɗiyya kuke, ita ce maslahar su, domin dama ai su suka ɗora ka. Su sun kwashi abin da suke so, kai ma'i da kwashe abin da ya rage. Wannan shine abin da ya sa kuga ake ta wannan ihun. Amma demokuraɗiyya a cikin Afirka babu wata ƙasa wadda ta gyara, babu ita ƙasar. Manufar demokuraɗiyya a sasanta ba wai ci gaban ƙasa ba ne ake so. Ko dai ku sani ko ku yarda ko kar ku yarda, babu hanyar da za a raba ka da imani da Allah, Babu hanyar da za a raba ka da Alƙur'anin Allah sai hanyar demokuraɗiyya. Wannan shine asasin su Turawa da suka matsa dole 'yan Afirka sai sun yi demokuraɗiyya. Wannan shine manufa, ba wani abu bane ba. Manufa a halala maka auren jinsi demokuraɗiyya ne. Manufa ni in ce ni ba ma mutum bane, kare ne ni, demokuraɗiyya ne, ina da 'yanci. 'Ya'yanka baka da 'yancin ka wa ɗanka faɗa, baka da 'yancin ka, demokuraɗiyya ne. Wannan shine manuhohin duka wannan haura gagiya da 'yan siyasa suke ta yi da sharri da ƙarya da makirci. Kare baka mamaki dan 'yan siyasa ko kuma karnukan Turawa ko kuma bayi wanda ba su da usul, ba su da asali aslan, sun suna sukan shugaban ƙasa. Da sun soke shi bai fita, kuma yau ya fita, har yau sun galaba sun soke shi. To haka za a ci gaba da tafiya, muƙiyinka muƙiyinka ne har abada. Alaihi salatu wassalam, Nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya samu muƙiya wanda har ma sun nemi su hallaka shi. Don haka a yau ko kai wane ne, kowane matsayi gare ka, dole ka yi muƙiya, kuma dole ka haƙura da su, haka kuma za a tafi da su. Haka zalika ya rayu da munafukai, Allah ya ba mu labari. Saboda muna da wasu irin al'umma, ku yi haƙuri 'yan uwana 'yan boko da 'ya'yanmu duk, ku yi mana afuwa, ku yi mana gafara. Duk wanda ya yi boko zalla, babu addinin Musulunci tare da ita, fi ma'ana babu karatun addini, to sai an samu matsala tare da shi. Domin ita boko zalla da'iman abadan tana nuna kai mai wayo ne, kuma za ta mai da kai maƙaryaci ne, kai komi za ka iya canza shi da ƙarya. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira wa ma yazakkaru illa ulul albab. Ma huwa al-hikma huna? Al-hikma ulama suka ce ai annubuwa, bal ba'dhum qalu la innaha at-taqwa, at-taqwa Allah, jin tsoron Allah shine hikima ma'ana anan. Wasu kuma suka ce a'a, ba haka bane, al-fiqh fi din, sanin addinin ka shine hikima da Allah ya yaba a wannan wurin. To duk mutumin da bai da hikima, bai da addini, bai da takawa, akwai matsala tare da shi ta cutar ƙwaƙwalwa, domin bai da lafiya. Na'am, mutumin da bai da addini wallahi bai da lafiya, zai iya yin komi, zai iya faɗin komi, zai iya cuta wa kansa. Bal yau 'yan bokonmu ko kuma 'yan siyasarmu ko kuma karnukan Turawa, bal ko kuma mutanen banzan da suke ihu, wa suke cutawa? Kawunansu, 'ya'yansu, uwayensu, al'ummarsu. Burinsu kada ƙasar Nijar ta ci gaba, kada 'ya'yan Nijar su samu ci gaba na rayuwa, kada 'ya'yan Nijar su yi rayuwa mai nagarta. Bakin gurinsu kenan. Saboda Allah subhanahu wata'ala ya ebe albarka a cikin ƙwaƙwalwarsu, babu komai cikin ƙwaƙwalwarsu ya datti kawai, domin Allah ya ba su wannan hikima ba da Allah ke ambatawa, wa man yu'tal hikma wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kaseera. Duk mutumin da Allah ya bashi wannan hikimar ko taqwa min Allah ko kuma taqwa fi din, to zaka same shi mutum ne labib, mutum ne mai hankali, mutum ne mai tunani, domin ya san abin da yake. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man kana yu'min billahi falyaqul khairan aw liyasmut, a fi wa ma'ana aw liyaskut, ko ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Amma kai ayi ka bani adam mutum, duk lokacin da ka ɗaga baki akan al'ummarka, akan ƙasarka, akan jama'anka, ƙarya za ka yi, sharri za ka yi. Wani irin bani adam ne kai? Ba ka yi kanka hisabi kai bakinka bai san alkhairi ba, idanka baya ganin alkhairi, kai tunaninka bai san abin da zai sa ƙasanka ta ci gaba ba. Wannan shine sharrin umma wanda aka sami da wannan hali yawa kan shi hisabi. Wallahi yana cikin kuzulan, yana cikin mutane tababbu wanda za su rasa duniyarsu da lahirarsu. Wannan abin kar ka ɗauka wai ƙarya ba ƙarya ba ce, wallahi ko a wani tsari kai ƙarya sunanta ƙarya, hukuncinta kuma ƙarya.
Ba ku da komai sai ƙarya don ku tozarta ƙasarku. Ba ku da komai sai ƙarya don ku lalata ƙasanku. Ba ku da komai sai ƙarya don ku ci amana al'ummarku. Menene amfanin wannan ilimin da kuka yi? Amma fa ba kowa ke gane wannan abin ba, illa ulul albab, sai masu hankali. A ina suke? Wallahi sai ka koma wurin mutanen da suka san Alƙur'ani, suka san addinin Allah, su ne suke iya fahimtar wannan. Amma wallahi duk wanda ya boko zalla yana cikin haɗarin rayuwa, domin rayuwar shi ba tashi bace ba, domin tarihin da ya karanta tarihin wasu al'umma ne wanda Allah ya al'ance su, da su yake tafiyar da rayuwar shi. Wannan shine abin da yasa kar ku yi mamaki, 'yan ƙasa ta 'yan Niger, in kun ga mukiya sun fito suna maganganu na ba gaira na ba dalili, kar ku yi mamakin su. Ɗayan biyu, ɗaya, ko dai yana da taɓin ƙwaƙwalwa a halin da ake ciki, ko kuma jahilin addinin musulunci ne, baya da fiqh na addini, kuma baya da imani da Allah, kuma baya tsoron Allah. Amma in kai mai tsoron Allah ne, in kai mai hankali ne, hankali kawai na rayuwa, ka zo ka duba ƙasanka, ka duba ƙasanka, ka duba Niger yadda mai girma Janar Abdulrahman Tchiani ya gade ta. Kai ka buɗe hankalinka. Mu mun san duniya, mun yi yawo ko ina, mun ga duniya ba ɗaya ba biyu ba, mun ga abin da ake cewa ci gaba. Wallahi idan ana ɗaga baki ana cewa wai 'yan siyasa mu sun kawo ci gaba, wallahi mai faɗi tausayi yake bani, in ce wannan kifin randa ne. Wallahi na san daga ƙauyensu babu inda ya sani. Shi zaton shi ci gaba a zo a watsa mai jaka 2, jaka 3, yau ana suna gidan shi, ya ga 'yan siyasa sun zo da manyan riguna, ko kuma bal an bashi kuɗin tura makaɗi ya mai waƙa, shi je ke wannan shine ci gaba. La wallahi ba shi ba ne ci gaba, wannan sunan shi ci baya. Ya kamata lokaci yayi, 'yan Nijar, yau kowa ya ga Nijar. Wannan fitarwa ta shugaban ƙasa ta warware abu da yawa. Eh na'am, ta warware abu da yawa. Ai ba da jimawa ba akwai bidiyo suna suna yawo, ba iftara ba, ba ƙarya ba. Tsohon shugaban ƙasa da aka shi mulki a hannunsa, me ya ci akan kawo turawa cikin ƙasar Nijar? Yana wai kawawa 'yan ƙasa hujja, wai kawawa 'yan Nijar hujja ce yake yi. Yace wai turawa suka yi muku hanya. Ainihin hanya take? Ina hanyar da suka yi mana? Wasu suka muku hanya da gari kaza zuwa gari kaza da ƙasa kaza. Ya kai, ka ji tsoron Allah, ka tuna ubangijinka. Wata hanya suka yi mana? Suka yi mana hanya ko suka sace mana dukiya? Wai da ita ke kawo 'yan ƙasa hujja, wai dole a kawo turawa cikin ƙasar Nijar su zauna, wai saboda 'yan ƙasar Nijar sun ce ba sa ƙauna turawa, wai ke kawo ta ina za ku ce ba ku san turawa? To kai wane ne? Kai ba ɗan Nijar ba ne ba? Kai da me kake son su? Kai da kake son turawa, me suka yi maka? Wannan shine abin dubawa a nan wurin. Ina hanyoyin da suka yi a Nijar? Ina hanyoyin da aka yi a Nijar? Yanzu yau aka ce ana son a gina Nijar a yi hanyoyi, kuna tunanin shekara na za a kawai akan gina hanya kawai? Ita ce ƙasar da ake cewa wai 'yan siyasa wai sun kawo ci gaba. Wata ci gaba ce ake nuna wa al'umma? 'Yan uwana 'yan Nijar, mu yi haƙuri mu fahimci junanmu. Ƙasarmu tana son mu gaba ɗaya, kuma tana son hannun babba da yaro, maza da mata. Mu sa hannu mu gina ƙasarmu in muna ƙaunar ƙasarmu, in muna so mu rayu rayuwa mai kyau. Ƙasarmu an cuce mu, an ci amanar mu, da 'yan uwanmu 'yan demokuraɗiyya sun cuce mu. Tsakaninmu da su Allah ya isa, tsakaninmu da su Allah ya isa. Sun ci amanar mu, sun cuci ƙasa, sun cuci talakawa. Lokaci ya yi in muna ƙaunar ƙasarmu mu kama wannan bayan Allah mu gina ƙasarmu. Wallahi wannan sojojin da Allah ya kawo mana kan mulki, Allah ne subhanahu wata'ala ya tausaya mana, ya mana rahama, ya ba mu su. Ƙasarmu yanzu ne za a gina ta, yanzu ne za a gini a ƙasa, yanzu ne za a assasa ƙasarmu. Ƙasarmu sunanta suna kawai Nijar, wani aba ce aka yi a can baya mai suna Nijar, amma yanzu ne za mu gina ƙasarmu idan muna buƙata. Idan kuma mun biya wawaye, mun biya karnukan turawa, mun biya bayi wanda ba su da asali, wannan kuma ruwanmu ya rage. Kar mu zargi kowa, mu zargi kawunanmu. In mun ga dama ga hanyar alkhairi nan, in mun ga dama ga hanyar shari nan, mu zaɓi wanda muke so mu bi. Idan muna son mu gina ƙasarmu, to mu haɗa kawunanmu, mu baiwa wa'innan sojojin dama a gina ƙasa. Idan kuma ruɗin 'yan siyasar wannan kullum da ƙaryarsu da makircinsu da sharrinsu za mu ci gaba da zaɓa, wannan kuma ruwan mu ya rage. Wa ma alar rasul illa al-balag. Hanya ɗaya ce zuwa biyu, in ma ta gaskiya in ma ta ƙarya, sai mu zaɓi wadda muke so. Yau shekara 60 da kusan biyar da samun 'yanci a Nijar. Ita ce Nijar wannan wadda shugaban ƙasa ya fito ya yi tafiya a cikinta a kan mota da ƙafafuwansa. Ka duba ka ga dan Allah dan annabi tsakanin hanya daga Agadez zuwa Arlit, uqsim billahi alazim, in kai mai imani da sai kai kuka da hawayenka. A ce bani adam yake rayuwa a wannan karnin da muke ciki, ba zamanin jahiliya ba, ba zamanin hawa raƙuma ba ai bulaguro, ba zamanin hawa dokuna ai bulaguro, ba zamanin hawa jaka ai motoci ake hawa. Wata irin mota ce za mu kera wadda za ta kai mutane tana transport su tsakanin Agadez da Arlit? Kuma haka nan talakawa suke ta ƙoƙari suna sayan motoci, suna mutuwa suna lalacewa. Dukiyarmu ta lalace a banza a wahi, ƙasarmu duk ta ruguje saboda sharrin 'yan siyasa. In kunne ya ji, jiki ya tsira. Lokacin gina ƙasa ya yi, lokacin nuna kishin ƙasa ya yi. 'Yan ƙasa, ku fito ku nuna kishin ƙasarku ta yaya za a gina ƙasa. Amma wannan 'yan iskan, wannan ruɗin, wallahi sai mun rabu da shi. Domin wa'innan mutanen Allah ya buce musu basirarsu, Allah ya rufe musu zukatansu, ba sa ganin alkhairi, kuma ba san alkhairi ba, kuma so suke kowa su lalata mai tunani da ƙwaƙwalwa akan kada alkhairi ya shiga kwakwalwar mutum. Da wannan nake kiran 'yan uwana 'yan Nijar, mu haɗa kanmu, mu so ƙasar mu so na gaskiya. Duk abin da muka zai cuta wa ƙasar mu, mu yi ƙoƙari mu kare shi iya ƙoƙarin mu. Da wannan nake kiran al'umma mu tashi tsaye, mu kama wa shugaban ƙasar mu mai girma mai daraja, kuma mu sa shi a cikin addu'a lailan naharan. Ko a gidanka ko a ina ko sallah kai, ka roƙi Allah, Allah ya kare mana wannan shugaban ƙasarmu da duk wani mai neman wannan tsarin tafiyar da wannan mulkin, ko kuma ƙungiyar CNSP gaba ɗayansu, duk mai neman su da sharri, Allah ya maida mai sharrin shi, da wanda aka sani da wanda ba sani ba. Duk mai neman sharri akan ƙasar Nijar, Allah ya tona mai asiri, Allah ya kawo dalilin da zai sa, kamar yadda sauran Allah ya kawo dalilin suka bar ƙasa suka gudun hijira, shi ma Allah kawo dalilin zai bar ƙasar Nijar, ya kasance ƙasar Nijar ta 'yan Nijar ce, ƙasar Nijar ƙasa ce ta mutane masu tsoron Allah, ƙasa ta mutanen ƙwarai. Duk wanda bai ƙaunan ƙasar Nijar, Allah ka kawo dalilin da zai bar ƙasar Nijar. Allah ka san yadda za ka yi ka sababa mai dalilin da zai hijira ya bar Nijar har abada ba zai dawo ba. Domin sauran azzalumai munafikai, Allah da hikimarka ka fidda mana su, ka koran mana su. Allah su ma sauran ka tsame mana su daga cikin ƙasar mu kamar da ka tsame sauran. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.